Na samu zama ta sulhu, wanda ba consensus ba ce, sulhu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma stakeholders na jihar Kaduna wanda suka isa su faɗa mana mu yi da kuma iyayenmu. Kuma mun yi, an kai abu shawara ga inda ta kaya, kuma na gaba da mu sun isa da mu. Sai haka mun nuna an isa da mu kuma mun janye, ba wai don tsoro ba ko da wani abu. In don tsoro ne, babu wanda zai ce mu janye.
To kamar yanzu wannan wanda ya fara magana shine wanda ake ganin bidiyon shi suna ta yawo, wanda ya fito majalisar tarayyar Najeriya a wato ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria. To cikakken sunan shi shine Honorable Mahmud Sadisu Buba, wanda aka sani da abin al'ajabin ƙasar Hausa, abin al'ajabin ƙasar Zazzau. Yana bayyana dalilin da ya sa ya janye takara, a inda yake nuna ba fa don tsoro ba ne, kawai kwamiti ne aka saka na mai girma gwamnan jihar Kaduna, a inda ya sa aka zauna da su, kuma yana jin maganar manya ya janye wannan takara da yake ta majalisar tarayya da ke Abuja. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da shi.
Sunana Honorable Mahmud Sadisu Buba, abin al'ajabin ƙasar Hausa, abin al'ajabin Zazzau.
To ga shi labari yana ta karaɗe ƙasa baki ɗaya, ko in ce a duniya, ana cewa ka janye takararka. Menene gaskiyar wannan magana?
Eh, gaskiya ne labari kala ɗaya. In an duba na yi official wannan withdrawal. Dan na yi posting a page ɗina a komai, saboda me na samu zama ta sulhu, wanda ba consensus ba ce, sulhu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma stakeholders na jihar Kaduna wanda suka isa su faɗa mana mu yi da kuma iyayenmu. Kuma mun yi, an kai abu shawara ga inda ta kaya, kuma na gaba da mu sun isa da mu. Sai haka mun nuna an isa da mu kuma mun janye, ba wai don tsoro ba ko da wani abu. In don tsoro ne, babu wanda zai ce mu janye.
Akwai yiwuwar za ka taya wanda ka janye ma aiki saboda kai ma ɗan jam'iyya ne, ko ka janye ne kawai kuma ka bar jam'iyya?
A'a, ni kamar zan bar jam'iyya, da ba shi sa na jam'iyya. Ai ba shi sa na jam'iyya ba. Hasali ma samu ne a cikinta. Kuma don mene? Dan ban samu kujera ba sai in bar jam'iyya saboda shi? Shi ne ma kamata ya bar jam'iyya ma saboda ni.
Yawanci irin wannan takarar da kuke fitowa, honorable, irin mutane ne suke kira ku fito, ku fito saboda cancanta. To kuma gashi wannan abun ya fito an ji ka janye. Wani godiya ka za ka miƙa ga waɗanda suka yi ruwa suka yi mari suka nuna cewa sai ka yi takarar nan, kuma ga wannan labarin, menene godiyar ka zuwa gare?
Eh, mun gode Allah, Allah da abun godiya. Allah shine farko abin da za mu gode mu. Saboda in bai kaddara haka ba, babu abun da zai faru. Wanda ta nema hawan ɗan adam ya ce a suna so wane takara ko wani abu. Inda duk abun kan Allah bai so ba ka yi. Saboda haka al'ummar Sabon Gari Federal Constituency, mun gode da halacci da kuma mana, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi.
To da ƙarshe za ka ƙara fitowa takara ko daga yanzu shi kenan?
Sai abin da Allah ya yi.
Al'umma, irin wannan abun yana da kyau, duk abin da kake da niyya ka shiga gada ka gaya kake ko kana ganin kamar ba za ka iya ba. Idan ka riƙa nuna ga abin da kake so, da yardar Allah, Allah zai kawo maka mafita. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.